الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna 14 ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan ainihin wato a 11 shekara 2023, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalin wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu fada da addini da kuma ƙarshe yadda take kayawa tsakanin annabawa da wanda suka yi fito na fito da su ɗin. Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 40. Wanda suke ɗauke da littafi za su duba shafi na 128. Sannan sati mai zuwa a majalisin Malam Hamis za mu fara sabon littafi a al'alaƙatu bai tasawufi ko bai tashayyu'i wa tasawufi ardun wa naqadu. Sannan ranar Alhamis ma masallacin Khalid bin Walid shi ma za mu fara sabon littafi wanda ya ƙunshi aƙidun 'yan Tijjaniya guda 555. So saboda haka muna gayyatar mutane. Malam Usman, ban sani ba an samu littafin? Yaushe za ka kawo? Yau ɗin nan? To shi kenan. Littafin Tambihu Ulil Albab wanda ya ƙunshi aƙidun 'yan Tijjaniya aƙida guda 555 na biyu. Saboda haka in an kawo littafi, mutane sa nema hannun Malam Usman, amma na sayarwa ne ba na kyauta ba ne. Yawwa, ni dai in Allah ya sa ina da kuɗi, in an kawo na siya zan ba wasu, ko kuwa in ina da kuɗi, tun da dama na ce kullum addu'a nake Allah ya ban kuɗi. In kana ɗalibi ka zo in baka kuɗi ko in baka karatu, ko kuwa a ƙware aljannan nan ai da gaske ake yin ta, ake neman ta ai. Ba manna Allah cewa inna silatan lahil galiya ba, hajan Allah tana da tsada, ba a samun ta haka kawai. To wannan shine. To idan aka duba a majalisin da ya gabata, wancan satin ba mu yi karatu ba saboda bana gari. Malam ya kawo asbab ɗin da ke kawo bushewar zuciya. Na farko ya kawo adamul intifa'i bil mawa'izi. Lokacin da duk kaga ana wa mutane wa'azi amma wa'azin kamar bai amfanar mutane, to alama ne na cewa zukatan mutane sun bushe. Na biyu ya kawo at-tabarrum wa diqu bir rusuli, wato ƙulla dabara da ƙoƙarin kullum masu wa'azi da karantarwa ta wace hanya za a ƙulla musu makirci da korarsu a gari da ɗaukar mataki a kansu na kashe su ko a yi musu kaza. An fahimta ai? Shi yasa nake ce ma kullum mutane su dinga haƙuri. Idan ana zagin masu karantarwa ba sa iya ɗauke zagi, to ran da jarrabawa ta zo wacce ta wuce zagin, ya za a yi da ita? Saboda haka ni wallahi na kai mustawar da yanzu in an yi zagi ba ma na jin zafi, bal ma hasali wani zagin in na ji an yi ma dariya yake bani. Saboda haka ni da ake zagin kai haƙuri, ni zagin na ma daina jin zafin sa yanzu. Abu na uku akwai adamul itibar bil masa'ibi, rashin wato lura da musibin da Allah ke saukarwa da ababen da suke faruwa na matsaloli sababbi. Allah ya kawo matsaloli da musibu can da can don ta zama sababin da zai sa mutane su koma ga Allah, amma a daidai lokacin kaga kuma mutane ƙara bijire ma Allah suke, alama ne na cewa wallahi zuciyarsu a bushe take ne, zuciyar ta lalace. Abu na huɗu da malam ya kawo shine adamu bugduhum listima'il qur'ani. Sanda duk kaga mutane suna ƙin sauraron alqur'ani wa dhikr wa nufudihim minhu, da kuma gudu inda ake karanta qur'ani.
Wannan alama ne daga cikin alamomi na bushewar zuciya. To yau dawo kalli al'ummanmu da dukkan wani guri da ake da alaƙa da shi majalisi ne na karatu. An fahimta yi? Saboda haka watsewar mutane, masallatai ba su da lokacin sauraron karatu, alama ne na cewa zukatan mutane a bushe take wallahi. Na sha buga misali yanzu, na ce yanzu yau ɗin nan mu gama karatu, ƙarshe sai in sanar, sai in ce sati mai zuwa in Allah ya yarda za mu raba buhun shinkafa a nan ko rabi-rabi. Ina rantse maka da Allah, yanzu ai nan gurin asali na mata ne, aikin masallaci sa ake karatu. To da min da asalin masallacin ne ake karatu da harabar masallacin nan gaba ɗaya, yau da za a ce sati mai zuwa masanar duk wanda ya attendin ɗin karatu za a raba buhun shinkafa. Na rantse da Allah, wanda bai taɓa zuwa ɗan Fodiyo ba a nan yankin, wanda bai taɓa attendin ɗin karatun nan ba, sai ka gan shi ya zo. Saboda me? Saboda buhun shinkafa. Amma sau nawa ne wasu za su zo a nan za su yi sallan magariba, sun san ana kuma karatu na awa 1 a tashi, amma ba su da lokacin sauraron karatu. In kaga sun dawo sallah suka sake dawo. Sana abin da suka fita suka bar ɗakin Allah saboda shi bai kai fa muhimmancin abin da suka ke zauna su saurara a masallaci ba. To wannan shine da haka Allah madaukakin sarki, qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa fi ta'ifatin minal munafiqina, a wata jama'a daga cikin munafikai, Allah ya ce wa idza ma unzila suratun, idan aka saukar da wata sura, nazara ba'dhum ila ba'din, sai sashin sai dinga kallon sashi, hal yarakum min ahadin thumma sarafu, shin ko ɗayan ku yana ganin abin da aka saukar? Allah ya ce sannan sai su juya. Da suka juya, sarafa Allahu qulubahum, Allah sai juyar da zukatansu, bi annahum qaumun la yafqahuna, saboda mutane ne da ba sa fahimta, in ji Allah. Wa qala ta'ala wasifan, Allah ya ƙara faɗa yana mai siffanta halal mushrikina inda istima'il qur'ani, halin mushrikai lokacin sauraron alqur'ani. Allah ya ce wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani, idan ka ambaci Ubangijinka cikin alqur'ani, wahdahu, shi kadai, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya bayan su suna masu gudu kuma suna kyamatar haka din. Wa qad shabbaha Allah, Allah ya kamanta halahum, halinsu, inda istima'id dhikri, lokacin da ake sauraron wa'azi na littafin Allah, bi halil humuri, da halin jaki, alwahashiya, jakin daji, zai bara ko inda ru'uyati, lokacin da ya ga aram, wato mai jifa, mai harbi, au asadin, ko kuma zakin da yake farauta. Faƙala subhanahu, sai Allah ya ce fama lahum, wai dan Allah mai samu mutane ne, an tadhkirati, dangane da inda ake tunatar da su Allah, a haɗa su da lahira, a nuna musu duniya ba komai bace, a nuna musu kaza, amma mu uridina. Ku duba ku gani, wani lokaci sai ka ga taron siyasa, duk da wannan wani lokaci ana ba da kuɗi, amma kai baka mamakin an kira wani taron yadda mutane suke zuwa su cika. Allah sai ce wai me ya samu mutane dangane da inda za a tunatar da su Allah, kullum mu'uridina, bijirewa suke, ka annahum humurun, kai ka ce su jakunan daji ne, mustanfira, wacce suka watse, farrat, wacce ta gudu, min kaswara, daga zaki. Da haka malamai suka ce kaswara yana ɗaukan abu guda biyu, shi yasa ku ga malam ya ce inda ru'yata ramin aw asadin. Da haka kaswara yana ɗaukan zaki, sannan yana ɗaukan maharbi, kaswara. To Allah ya haɗa ababen guda biyu ne, saboda shi maharbi idan zai je kamo dabba wajen harbi, za ka ga yakan iya ɗaukan dogon lokaci yana sanda. Wani lokaci idan a ruwa ma za a harbi dabbar, za ka ga maharbi sai ya ɗauko bindigarsa, in ya ɗora ta akan galan wadda ba za ta nitse ba, ita ma galan ɗin a nemo ganye a lulluɓe ta da shi, shi ma i nemo ganye ya lulluɓe kansa da shi, sannan ya shiga ruwa. Idan yana tafiya, abin da dabba kawai zai ɗauka, wannan wata ciyawa ce kawai ruwa ya koro ta, sannan ba zai taɓa yadda ya motsin da ita dabbar za ta gane cewa ba ɗan adam ne ya shigo cikin wannan surar.
Haka zai bi a hankali, a hankali, a hankali, har sai ya je kusa da ita, daidai inda zai samu target ɗin da zai bige ta bugun da ba za ta tashi ba. To shi kuma zaki yana da ƙarfi, ƙarfi na mu'ujiza wajen dirawa dabba, wajen kama ta. Shi yasa zaka ga in kana kallon harkar namomin daji, zaka ga damusa ta fi zaki ta kifi da kutsa ma hatsari. Don yadda damusa yake mata sauƙi ta shiga har cikin ruwa ta kamo kada, zaki yana mai wahala. Sannan damusa ce za ka ga cewa idan wuta kuka kunna a gabanta, in bala'i ya taso, wallahi ko za ta tsallaka ba za ta fita ba sai ta tsallaka. Sannan za ka ga irin ɗabi'ar da Allah ya wa mage a cikin gari, in kuna mu'amala da ita wajen hawa gini da hawa bishiya ta tsallaka nan, za ka ga damusa haka take a daji. So da ka duk yadda biri ya iya sama, akwai lokacin da za ka ga damusa in ta biyo shi da gudu take hawa saman ta kamo shi. Amma duk da haka za ka ga cewa wani lokaci ita kanta damusar, idan zaki yana jin yunwa, murƙushe ta yake, ita ma abinci ce. To sai Allah ya haɗa guda biyu, da wannan na maharbin da ke bin dabba a hankali a hankali, da zakin da yake dira da ƙarfi wajen kama dabba. Sai Allah ya nuna maka akwai mutanen da a ɗabi'arsu duk irin yadda ka kai da uslubi mai kyau, da bi a hankali, da lausasawa, da kira, wallahi baka isa ka su saurari wa'azinka ba, ba za su saurara ba. To a gurinsu ko ka yi da ƙarfi ko ka ba a hankali, duk aikin banza ne, ba za su saurara ba. Kuma suna nan, kuma ana samun su a cikin musulmi. Saboda ka kakka ɗauka cewa kana da wata dabara na wani uslubin wa'azi da zaka baka da shi. Shi yasa Allah ya ce ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Amma halu wujuhihim, amma halin fuskar su, faqad wasafaha Allah ta'ala, Allah ya siffanta ta bi qawlihi, da faɗin sa cewa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan aka zo ana karanta musu ayoyin mu bayyinannu, Allah sai ya ce ta'arifu, kana sani, fi wujuhil ladina kafaru munkar, a cikin fuskokin waɗanda suke kafare ne kana kallon damuwa da abinki. Kai ya Kaduna, sukan yi kusa wani lokaci ya tsuna su yi damƙa bil ladina yatluna alaihim ayatina, ga waɗanda suka zo suna karanta musu ayoyin. Zaka ga wa'azi wani lokaci za ku je wani gari, wasu wa'azin bai musu ba, a daidai fa lokacin da kuke wa'azin, wala sai su zo daura da ku sai su sa kiɗa. Sai dai an tashi ba za a yi wa'azin ba, su ba za su saurara ba, kuma ba za su bari wani ya saurara ba. Haka ake a ce kawai a tashi hayaniya, shi ke da. Bal innahum, su mutanen nan, min shiddati hanqihim, saboda wato tsananin muguntarsu, wa karahiyatihim, da kuma kyamarsu, lil qur'ani, ga alqur'ani, wa thiqalihi ala qulubihim, da kuma nauyin da yake da shi akan zuciyarsu, wa masami'ihim, da kuma abin sauraron su, la yanzuruna ila rasul sallallahu alaihi wasallama nazarin shadidan, sukan kalli annabi kallo mai tsanani, yasra'uhu, kallon da yana iya kayar da mutum, kama yusra'u man bihi massun min aljinni, kaman yadda ka san aljini na bige mutum. Allah yake cewa wato wa yaquluna, suna cewa annabi innahu la majnun, shi annabi mahaukaci ne. Allah ya ce wa in yakadu alladhina kafaru, kafare sun yi kusa, la yazliqunaka bi absarihim. La yazliqunaka bi absarihim shine waccan kalmar da ya kawo, yanzuruna ilayka nazaran shadidan, suna maka mugun kallo, kallon da kai ka ce in aka yi maka irin wannan kallon kana iya faɗuwa saboda mugun kallon da ake maka. Shine la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra, yayin da suka ji manzon Allah ya zo yana karanta musu alqur'ani, wa yaquluna, hamma sukan ce wa annabi innahu lamajnun, shi annabi mahaukaci ne. Walakin Allah qad asama nabiyahu sallallahu alaihi wasallama, sai dai Allah ya tsara manzon Allah. An sha cewa annabi mahaukaci ne, Allah madaukakin sarki ya mai da martani ya ce a'a, ma bi sahibikum min jinna, abokinku ba mahaukaci ba ne. Manzon Allah ya ce, Allah ya ce nun wal qalami wa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai saboda ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya maka ta manzanci, ba yadda za a yi a ce maka mahaukaci. So kaga yanzu in wani ya faɗa maka magana ya zage ka, dan Allah ya zaka damu? Ana iya kallon annabi ana ce mai mahaukaci. Sannan waɗanda suka faɗawa annabi da magana fa, Su ne ma mafiya sauƙi wajen, wato su ne mafi ƙasƙancin mutane akan waɗanda suke faɗa mana magana. Mu kuma da ake faɗawa magana, ba yadda za ka yi ka haɗa mu da annabin gurin daraja, ba zai taɓa yiwa ba. Wa rubbama, wani lokaci so da yawa, laja'a ba'duhum, sashen su ya kallaɓe, ila uslubi tajahul, zuwa ga uslubi na da'awar jahilci. At-tajahul shine mutum ya gane abu amma ya nuna maka kamar bai gane ba, kaman at-ta'ama, mutum ya ga abu amma ya maka da'awa kamar bai ga abin ba, yana gani amma ya nuna maka kamar bai gani ba, shine at-ta'ama. To wani lokaci wa tadahurun bisamam, sannan sai su bayyana alaman kurumta tattare da su, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ka zo ana karanta musu ayyumu, walla mustakbiran, sai ka ga mutum ya juya baya yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kaman bai ji abin da ake karanta mai ba. Allah ya ce ka anna fi udhunayhi waqara, kaman an kawo wani abu an toshi a kunnensa, gashi yana ji amma zai kamar bai ji ba, da shi kake amma zai nuna kamar ba da shi kake ba. Yadda suke yi kenan. Wannan shi yasa Allah ya ce mana: wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kakku zama kamar waɗanda suka ce sun ji amma ba jin suke yi ba. Saboda abin da ake so jin ya haifar na canjawa daga sabo zuwa da'a bai canza ba. Saboda an samu waɗanda suka ce sami'ina wa asaina din, mun ji, sai da aka ɗauke bala'in suka ce an saba, duk abin da za a yi a yi. To wannan yana nuna alama na bushewar zuciya. Abu na gaba shine algildatu wal jafa, wato kaushi da jafa'i, wa su'ul khulqi, da mummunar ɗabi'a. Duk lokacin da kaga mutum ya zama yana da mugun kaushi, to wannan ɗaya ne daga cikin alama na bushewar zuciya. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ya korewa annabi wannan cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum wala kunta fazzan galizal qalbi. Da ce annabi yana da kaushin zuciya, to cikin abin da ba a so mai da'awa ya siffantu da shi kenan a wajen da'awarsa, ya zamanto akwai gilza, shidda, tsanani wanda zai wuce gona da ainihin wato iri. Ba a buƙatar wannan. Ina fata an fahimta. To wannan gilza ɗin yana daga cikin abin da ba a so ya zamanto mutum yana ainihin wato magana a kai. Wasu tayi su iya kafa magana da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce: ya ayyuhan nabi jahilal kuffara ku wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bisal masir. Ka je ka duba littattafan tafsiri, zaka ga akwai malaman da suka yi da'awar wannan ma ayar an shafe ta. Wata cikin suratul Tauba, maganan waghluz alaihim, akwai malaman tafsirin da suka ce an shafe ta. Ka je ka duba za ka gani, je ka bincika tafsirai. Saboda wasu na kafa hujja kuma wa aka ce wa galus alaihim? Kafirai da wa? Da munafikai. Sannan ana yin taglizi ne ga wanda kangare wasa ta bayyana ya ƙi karɓan gaskiya, ko kowa ake gallazawa? Saboda ko waɗanda za ka ga hatta da sunan wane ɗan bid'a ne, wane ɗan bid'a ne, sanda za su zo su yi kausasan maganganu, in ka taɓa sai su ce wannan ita ce hujjarsu, wa gulus alaihim. Ai Allah ya ce ya jahilul kufar wal munafiqina, sai su ɗauki hukuncin ɗan bid'a sai su ba munafiki, sai su ce wa gulus alaihim, shi ma a kausa sami magana. A da ya ce a yaƙi kafiran, shin yaƙin yana da mataki ko bai da mataki? Haka kawai Allah ya ce a yaƙe su, ko akwai ƙa'idar da ake bi kafin yaƙin? To shi ma kausasawan haka kawai ake kausasawa shine matakin farko, ko akwai wasu matakai na kausasawa kafin wannan? In ma haka ayat take. To wannan shine. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza. Kaga da ya ce a yaƙe su, ai ba yaƙin ba ne, ba haka kawai ake yaƙin ba, ba shi mane matakin farko. Kafin a yaƙi mutane ba daga ciki ba sai an isan musu da da'awa, sun ƙi karɓa. Wal yajidu fikum gilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. An fahimta yi. Sannan da ya je can ba ya ce zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'adarahu fastaglada fastawa ala suqihi, ko fastaglada fastawa ala suqihi. To wannan kaga guda biyu ne, akwai a suratul Tauba da kuma suratul Tahrim. To da haka koda taglizin za a yi, Sai an duba yanayi da lokaci da guri da wa za a yi taglizin a kansa, sannan me masalihu da mafasidu. Na sha faɗa wa mutane masu da'awa, na ce yanzu duk wani ɗan kasuwa da yake da jari yana sana'a, wallahi in zai saka kuɗinsa ya kasuwanci, sai ya yi calculation ya ga cewa zai samu riba ko zai faɗi. Wanda duk ya lissafa ta bayyana gare shi ko mafi rinjaye, in ya saka kuɗinsa a harkar kasuwa faɗuwa zai, wallahi ba zai yadda ya saka ba. To don Allah masu da'awa, me yasa ba sa ma addinin Allah wannan lissafin? Banna ce malamai suka yi magana cewa la yajuzu taghayyurul munkar, bai halatta a canja banna ba da bannar da ya fi ta girma. Za ka zo ka ga guri banna ake, amma in ka ce bari matsar da bannan nan, wacce za ta zo ta fi wacce ka matsar, ka haƙura ka bar ta da. Haka malamai suka ce la yajuzu taghayyurul munkar bima huwa ashaddu minhu, bai kamata ka gusar da banna ba amma bannar da za ta biyo baya. To ku kalli karatuttukan mu da wa'azuzzukan mu, so da yawa za mu tashi da sunan gyara, amma bannar da za mu kawo sai tafi gyaran da muka zo yi. Wannan yana faruwa. So na kawo wannan ne don mutane su sani. Qala ta'ala fi wasfi ba'dil mujrimina, Allah ya faɗa wajen siffanta wasu mujrimai. Allah ya ce utullin ba'da zalika zani, wato mutumin da yake da mummunar ɗabi'a, bayan wannan kuma yana da kaushi. Wal utullu huwal galizul jafi, shine mutumin da yake mai kaushin ɗabi'a wanda yake ga kuma jafa'i. Wa qala al-Hasan rahimahullah, ya ce huwa al-fahishul khalq, shine wanda yake da mummunan halitta, as-sayyi'ul khulq, kuma ga mummunar ɗabi'a. In ka kalle shi a waje ga muni, sannan kuma ta fuskar ɗabi'u ga muni, sai ya zama zulumatun ba'aduha fawqa ba'din, duhu ciki duhu waje. Kaga ai abin yayin muni. To gara mutum yi duhu a waje, cikin ya zamanto ba mai ba matsala. Wa qala al-Farra'u rahimahullah huwa shadid al-khusumati, mutumin da yake da tsananin husuma fil batil, a wajen banna. Wa hadhihi kulluha awsafun lil mujrimina, wannan duka sifa ce ta mujrimai. Sannan abu na shida, da'ul yatimi, tun kuɗe maraya, wa tarku ikramihi wal ihsanu ilaihi. Wannan sifar wallahi sai wanda Allah ya tsare a cikinmu. Yanzu matsalar marayu ta kasu biyu a cikinmu. Imma marayun da za a mutu a ba su da wani abu, ta wannan al'umman nan mafi yawanci sun shirya wasu sai sun cinye dukiyar. Muna harkokin mata da matsalolinsu da waye da waye. Yau ko mutuwa ka yi a danginka, ‘yan uwanka wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, wallahi in ka ga ka mutu an zo ana roshin, kowa yana so ya ɗauki ‘ya'yanka, kuɗi ka bari. A lokacin ne matarka kowa zai nuna mata cewa ‘ya'yan ‘yan uwansu ne, suna da iko akan ‘ya'yan ‘yan uwansu, wadda suna so a ba su kula da yaran da dukiyarwa. Nihayatul mataf, abin da suke so shine da zaran dukiyar yaran ta shigo hannunsu su ci dukiyar yadda ya kamata. Yanzu kwanan nan zan faɗa muku wani abu, abin da ya bani mamaki. Wani ne, inda zan faɗe shi a nan, wanda suke bibiyar social media kowa ya sani, yana zaune a ƙasashen waje, ya amintu da wani a nan ya dinga turo mai kuɗi za a siya masa raguna da shanu. Wallahi ya turo kuɗi sama da naira miliyan 50. Amma na rantse da Allah, ko da aka biyo ina shanun za a ɗauka, wallahi ko saniya ɗaya babu, ko rago ɗaya babu. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma da yake wancan ɗin akwai abin da yake hali ne, da ya tura wakilci a je ina shanu, babu. Haka zai tafi karafa inda ake sai da shanu, ya haɗa baki da masu shanu da raguna, sai ya ɗauki bidiyo live, sai ya dinga nuna mai daga nan iya nan duk shanunka ne. Wallahi malam, ashe ba sanuwa ko ɗaya, ba rago ko ɗaya. Ba fa naira 50,000 ba fa, ba naira miliyan 5 ba ko 10, kuɗi sama da naira miliyan 50.
To abin da zai ba ku mamaki, ya taɓa tura baƙo ya je wakilce shi akan wani abu. Baƙon nan da ya je ɗakin ₦6,000 da wani abu ya kama mai a matsayin ₦150,000. Ne ɗakin nawa? 6,000 a matsayin ₦150,000. Shi yasa wayannan shugabannin da kuke ganin Allah ya kawo su, ba haka kawai ya kawo su ba wallahi. Wallahi Allah ya kawo su ne dan suwa mutane uku ba. Ba yadda za a yi da irin wannan cin amanar a cikinmu. Ko mutane su ce wai suna jiran wai yanzu wannan kuma abba wannan ba ne zai ba ku mamaki. Tare da haka fa bayan ya cinye shanun, ya cinye kuɗin, kuma haka yake ɗaukar sunan shi ya je ya kai wa malaman tsubbo yana so a mai sihiri, a rufe mai baki kar ya tambayi duke shi. Shi ne fa halin da ake ciki ba. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ya ce kalla balla tukrimuna latim. A'a, ba haka magana take ba, ba dai kwa girmama marayu, ba kwa mutunta me, ba kwa mutunta marayu ne. Tunda ai Allah madaukakin sarki yayi maganan ne bayan abin da zai faru lokacin da rayuwa ta riga ta ƙare ta kowa da ainihin wato kowa. Allah madaukakin sarki ya ce a'a, ba dai kwa girmama ainihin wato marayu ne, ba kwa girmama marayu. Me ya faru? Allah sai da ya kawo ya raba mutane gida biyu wajen bayarwa da hana, kuma ya faɗi cewa kowa jarrabawa ce. Cewa fa ammal insanu, dan adam da kake ganin sa, idan mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa idan raba shi, fa akramahu wa na'amahu, ya karrama shi ya masa ni'ima, fa yaqulu rabbi akramani. Aka baka matsayi, dukiya, duk abin da yake matsayi ne na duniya, to wani da an bashi bai ɗauka cewa jarrabawa ba ce, da haka da ya samu kansa da wannan zai dinga wa mutane tinƙahu, Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza. To jarrabawar da aka mai dama shi a gani zai yi godiya ko ba zai ba, shine jarrabawar da aka mai. Wa amma idan mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi. To shi kuma wani da ran aka mai jarrabawa aka hana shi, din da ya zauna ganin yake Allah ya wulaƙanta shi. Kuma wani da kake gani, duk wanda kaga Allah ya hana shi, to shi ya san dalilin da yasa ya hana. Yawa wanda kaga an bashi yanzu, wannan da na ba da misali yanzu, mutumin da za a turo masa naira miliyan sama da 50 ya sai shanu, kuma fa a duk sati fa sai an turo masa da kuɗin abinci na dabbobin daga 50,000 zuwa 100,000. Alhali babu. To sai kuka ɗauko wannan kuka ce shine gwamnan jihar ku. Eh? To kuma gobe kana iya samun shi an zauna ana zagin shugabannin da su. Na rantse da Allah yadda kuke ganin sa haka shugabannin, billahi allazi la ilaha illa akwai waɗanda kirkin su yafi namu. Wallahi wasu da yawa damar ce ba su samu ba, amma ka bari ran da Allah ya ara musu damar zaka sha maki. Tare da wannan ya cinye kuɗin, kuma haka fa yake ɗaukar sunan wanda ya turo mai kuɗin nan kuma ya je ya kai gurin malaman tsubbu yana so kuma a mai sihiri. Biya ma cinye kuɗin ba zai ƙyale shi ya zauna lafiya ba. A yanzu saboda kada wancan ya ne wai wajen neman haƙƙin shi, ko da sihirin da za ta kai a mai illa ne, in dai zai hana shi ya tambayi haƙƙin nashi da ya bashi, ya yadda a mai illar don ya sa ya shiru. Wannan irin cin amana dan Allah da ina za mu je da shi? Eh? To shine Allah sai ya ce kalla balla tukrimuna ne, a'a ba dai kwa girmama marayu ne. Wannan yana ciki. Fadhalika allazi wa qala ta'ala, Allah ya ce ara'aita allazi yukaddibu bid-din, baka ga wanda yake ƙaryata ranar sakamako ba. Kaman an tambaye Allah waye, sai ce fadhalika allazi yad'ul yatim, shine mutumin da yake da ƙarfin halin da yana iya tunkuɗa maraya akan haƙƙin shi. Allah sai ya nuna cewa kamar mai wannan ɗabi'ar bai ma imani cewa alƙiyama fa tana zuwa ba. To yau ku duba ku gani yadda al'amarin marayu suka ainihin wato zama a cikinmu. Ku duba ku gani da kyau ku gani. Yawa. Galibi matan da suke zuwa gurinmu da matsaloli, za ka ga idan Ba mijinsu ya mutu, matar ba wai ta rasa ‘yan uwa ba ne ta fuskan mijin, yana da ‘yan uwa, amma sai ka ga lokacin kowa ba ta tashi yake ba, kowa ya zira mata ido, ta je ta san yadda za ta yi nata, ita ta rage. Wanda kuma aka ba su da wani abu, wasu matsiyata kuma a cikin family na ‘yan uwan mamacin su haɗu kuma su cinye abu. Kai ka ce kaman ku duba ku gani mana abin da muke ai har yanzu, abin da muke masallatanmu taimakon marayu muke, ba kafalatu da yatim ake yi ba. Domin a sallah, a Ramadana, a zo a ɗinka masa kaya, a yi waye, wannan taimakon marayu ne, ba kafalatul yatim ake ce mai ba. Kafalatul yatim fa shine a ɗauki dukkan responsibility na rayuwar shi ba, abincin da zai ci, da gidan da yake zaune, da karatun da zai, da lafiya in bai da shi, wannan shi ake ce, da kayan da zai sa, wannan shi ake ce masa kafalatul yatim. Irin yadda Alhaji Umarin Kwabo yayi a Sakkwato, ya je ya ɗauko marayu sama da mutum 150 a Sakkwato, ya zo ya gina makaranta tun daga firamare, sakandare, yanzu har yaran su gama jami'a ya riga ya fitar da proposal ɗin me za su yi. A nan suke cin abinci da safe da rana da daddare, lafiyayyen karatu suke yi a wannan gurin. To wannan shi ake ce masa kafalati ne. Amma mafi yawanci taimako ana ɗan ba su abin da za su ci, a ɗan ba su kaya da Ramadana a watsi, shikenan. Kuma yanzu da muka je Katsina, wanda suka bibi shafukanmu an ga irin ƙoƙarin da Dr. Ahmad Musa Filin Sandi ya a Katsina wajen gina gidaje kusan guda 40 don saukar da marayu da waɗanda suke 'yan gudun hijira ne. Sannan an ga makarantarsa ta Ƙur'ani da yake ƙoƙarin kafa, kuma a abin da ya fitar, ba wai sai gwamnati ba, in zuciya ne ba mu da shi, ba mu saba da taimakon juna ba. Kuma shi ɗan adam yadda Allah ya yi shi, bai yi shi rayu shi kaɗai ba, dole sai da ‘yan uwansa. Kowa a cikin mu nan ya kalli kayan jikinsa da ya sa. Mutum ɗaya ne iya samar da kayan, ko sai da ɓangarori suka haɗu sannan kayan ya samu? Ɓangarori ne. To abin da za mu iya yi mu kaɗai, sai kowa in mun haɗu sai kowa ya ɗauka yana iya yi shi kaɗai, dole a samu matsala. To shine ya ba da misali, ya ce Katsina tana da population na mutum miliyan 7 da wani abu, wanda Kaduna ta fi Katsina population na mutane ko. Sai ya ce inda za a samu wannan mutum miliyan 7 da wani abu, a samu mutum miliyan 1 su yadda za su ba da ₦1,000, ₦1,000n nan ko da kowa zai raba ta ₦200 biyu, ya ce bari in ba da 200 wannan watan, a wata 5 wani ya ce a wata gaba, ka dai san ba yadda za a yi duk talaucinka a ce ba ka iya ba da gudunmuwar ₦200 a wata. Ya ce to yanzu fa nan take wannan mutum miliyan 1n fa ana maganan za su haɗa kuɗi ya kai 1 biliyan fa, miliyan 1000. Don Allah mutane za su iya wannan su taimaki junansu ko ba za su iya ba? Sai an jira gwamnati? Amma saboda mun saba da cin banza da zuciyar mu ta riga ta mutu, komai muna jiran da abin da za mu iya yi da wanda ba za mu iya yi ba, wanda ma muke iya yin muna jiran fa sai an zo an mana, in ba a yi mana ba ba za mu yi ba. Duk wanda yake da waya babba yake sa data ya san ƙarya ne ce bai kashe sama da ₦1,000 a wata a kuɗin data. Amma saboda ba mu saba aikin alkhairi ba sai zamanto irin wannan. Wannan ke sa ka ga a masallaci wanda ake aikin addini da shi, ake sallah tare da shi, a gabanmu yau wane ya mutu, ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa sun wulaƙanta, ba mu tashi mun ɗaukan mu abin mataki ba, mu tare abin akan wasu kafin ya zo kanmu, sai kowa ya kama hannun shi. So tun kana ganin yana zuwa kan wani, har wata rana abin kai ma sai yayi. Haka kuma muke rayuwa fa. Yadda ka san dai tumaki za su tsallaka titi, ta gaba tana ganin an bige ta baya, tana ganin an bige ta gaba, maimakon su yi me to bige ta gaba bai sa ya kamata a dawo. A'a, ko an bige ta kawai a ci gaba da tafiya, sai fa an tsallaka fa. Haka fa muke rayuwa fa, haka muke rayuwa. To dan Allah a cikin wannan akwai tunani? Wallahi ya kamata mu canza. Shi yasa duk jihohin da ka zo galibi inda za a ce maka akwai gidan marayu, Sai ka samu ba mu muka gina shi ba, wata al'umma ce ta gina shi. Yanzu duk garin Kaduna, faɗa min wane gida ka sani na marayu wanda al'ummar musulmi ce ta gina gidan kuma ita take sponsoring ɗin gidan? Lalaba mu da masu kuɗi ne a ɗaiɗaikunmu mu jama'ar gari, ba abin da za mu iya yi ne, ko ana yi rashin zuciya ne da lalacewa ta sa muka kasa yi? Ana iya yi. Shi yasa irin wannan aikin idan an zo ana magana shi, ba magana za a yi ba a ce a jirawa na mai kuɗi. Allah ya ce li yunfiqu zu sa'atin, mai kuɗi in an tashi ya bayar daidai kuɗin dukiyar da yake da shi. Amma Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kukunta arzikin talaka ne, Allah ya ce falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma ya ciyar gwargwadon mai ta. Amma mafi yawancin mutanenmu ko suna da abin da za su yi a matakin ƙasa, kowa kama hannunsa yake, yana ganin bai iyawa, sai an jira sai wane mai kuɗi ya zo. Abin mamaki kuma za ka ga cewa idan Allah ya raba kuɗi a ƙur'ani, kusan kaso 10, kaso 9 a duk inda Allah ya raba kuɗi a ƙur'ani sai kaji ya ce a ba marayu. A Suratul Baqara ya ce wa id akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana, sai ya ce wa dhil qurba wal yatama. Kaga ya ce wa dhil qurba wal yatama. Da ya zo maganar laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi. Mutun ya ɗauki kuɗin sai bari yana suwa zai ba zawil qurba wal yatama, zai ba na kusa, sannan zai ba mai, zai ba mara. Yas'alunaka ma za yunfiquna, Allah ya ce qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Allah sai ce me? Wal yatama. Yace a ba marayu fi dunya wal akhirah. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Allah ya ce wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al musliha wallahu ya'lamu al mufsida min al musli. Allah ya san wannan. Wajen dukiyarsu Allah ya ce wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al khabisa bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wajen mu'amala da auren su cewa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum. Wajen ba su dukiyarsu cewa wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Ku duba ku gani, Allah sai ce wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakulu bil ma'ruf. Wajen ba su da haƙƙi a zo raba dukiya wacce ba tasu ba, Allah ya ce wa idan hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Sannan ga wa'idi kyacewa da Allah yi maganan wa abudullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini wa bizil qurba wal yatama, haka Allah ke faɗa. Sannan ya hana ai ta'amuli da dukiyar, ya ce wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsanu. To haka zaka yi ta gani kusan kaso 10 a ƙur'ani, kaso 9 in Allah ya raba kuɗi ya ce a bayar, za ka ji ya ce wal yatama. Kai ba wannan ba ma, ajiye ta, duk dawo maraicin annabi kaɗai ya isa ya zama gata ga maraya kowaye a duniya. Domin inda hanya ce ta ƙasƙanci da wulaƙanci, wallahi Allah ba zai zaɓi annabi ya biyo ta wannan hanyar rayuwa. Shi yasa sanda duk aka ce ga marayu a cikinku, jarrabawa ce guda biyu. Jarrabawa gare ku ku al'ummar Allah ya gaya za ku yi mu'amala da su. Wanda duk ya tausaya ya yi abin da ya kamata, Allah yana kallo. Sannan jarrabawa gare su, su da suka taso babu iyaye. Me yasa Allah ya zaɓa wa annabi ya bi wannan hanya? Saboda sanda da ake magana, wanda ya biyo system ya fi kowa sanin ya system ɗin yake. Tunda annabi ya taso ba uba, kafin ya zo duniya Allah ya ɗauke uban, shekara 6 an ɗauke mahaifiyar. Sai da Allah ya faɗa wa annabi wannan a matsayin ni'ima, ya ce alam ya ji duka yatiman, ashe ba mu same ka kana maraya muka tattaro ka muka yi maka mako ba ma. Ashe a samu marayun da ya kamata su watse, a tattaro su, a killace su, a yi ƙoƙarin inganta rayuwarsu su zama mutane. Wannan na cikin abin da ke taimaka ma hatta matsalar tsaro a rayuwa. Ku je wasu guraren ku bincika yanzu nawa ne in kana sauraron issue ɗin mata, kai ka sani Mala abu, sai ka ga mace ce za ta mutu ta bar 'ya'ya, miji zai mutu ya bar 'ya'ya ya bar mata. Na rantse muku da Allah, sai ku ga wasu mazan wannan lokacin shine da suke saka target na wance ina so in kai kanta, to zawarcin da take yi da 'ya'yan da aka ban mata marayu, tunda tana cikin matsala, shine hanyar da zan yi in kai zuwa gare ta. Wallahi akwai matan da yanzu, na rantse muku da Allah, wasu mazan ba sa iya taimakon su sai in sun yaddan Allah. Wallahi sai in sun yadda su sai da mutuncinsu ta hanyar su ba da kansu, sannan za su iya taimakon su. Kuma wasu wani yanayi da matsatsi na rayuwa yana sa kaga an kai istin ɗin da mace wallahi wata ba ta da zaɓi sai wannan, saboda aikin da take yi, in tana aiki, abin da take samu ba zai iya subabin ɗinta ba. Ta zo wajen wani yana da dama ya taimake ta a rayuwa, shi kuma ya ce ba zai taimake ta ba, ga condition. Wallahi wannan halin muna ciki. Ko ɗazu ina ganin wajejen bayan sallah azhar akwai wacce ta kira ni ta faɗa min ‘'ya'yanta tara, biyu a cikinsu za su rubuta waye ne ko ne ko ne. Akwai wanda take da alaƙa da su, ta zo su taimake ta, wasu sun sa condition ɗin cewa sharaɗin su taimake ta sai in ta yadda za ta ba da kanta, sannan za su taimaka mata. Da Allah, ina za mu je da irin wannan rayuwa? So yana da kyau tsakani da Allah a duba Allah cikin wannan lamari. Matsalan marayun nan tsari ne ba mu da shi, sannan ba mu da zuciya. Ni akwai wasu tsare-tsaren da hamma na daina faɗa su a social media. Abinda Malam Abubakar Gumi ta fama da shi kenan, sai ya zo ya faɗi plan ɗin yadda za a yi, na gaban shi sai su yi kabbara a tashi. Wannan idea da ya kawo disam ita ce da maƙiyanmu za su ɗauki wannan idea da malam ya kawo, su sai su aiwatar da ita a aikace. Su kuma na gaban shi abinda kawai suka yi shine sun yi kabbara an tashi. Maganan aiki a ƙasa kuma sai yadda hali. Na sha faɗa na ce yanzu maganan ai ta surutu bata taso ba, maganan ka zo kai ce wai kana da wani plan na tsari bata taso ba. Duk maganan plan a takarda a to ai ta yi an ta yanzu ba wannan. Al'umma aiki take buƙata a ƙasa. Kuma ina rantse muku da Allah, a society da kake rayuwa, in dai kuna kallo wani ya mutu ya bar matarsa da 'ya'yansa suka wulaƙanta ba ku yi komai ba, na rantse da Allah kai ma sai ka mutu ka bar matarka da 'ya'yanka sun wulaƙanta. In kana so Allah ya hana naka wulaƙanta, to sanda abin ya zo kan wani, ku tashi ku yi abin da ya kamata. Wannan shi ke sa naku alheri da kuke gani da shari an saƙo ne guda biyu. In ka aika su a koren da za su dawo. Wannan shine kiran da mu muke yi wa mutane. To gashi nan malam yake cewa wa daqul yatimi, tun kuɗe maraya shine qaharuhu wa daf'uhu an haqqihi, nuna masa fin ƙarfi da kuma tun kuɗe shi akan haƙƙinsa. Kuma wannan ana yi. Fal yatimu, shi maraya, min ad'afi khalqillah, yana daga cikin mafi raunin halittar Allah azza wa jalla. Wa ashadduhum hajatan, yana daga cikin mafi tsananin mutane wajen buƙata ilal atfi, zuwa ga tausasawa, wal hanan, da jin wal ikram, da karrama. ولهذا جاء التوجيه الإلهي الكريم, saboda haka ne fuskantarwa daga Allah mai karamci izo li akramil khalqi, ga mafi girman halittu, wa arhamihim, sannan ga mafi jinƙan tausayi, bil inayati bil yatimi, wadan cewa annabi ya kula da lamarin maraya. Fi qaulihi ta'ala, ba a cikin surar ba ne da ya faɗawa annabi ni'imar da ya masa cewa alam yajidka yatiman, ba mu same ka kana maraya muka tattaro ka muka yi maka makoma ba. Ai bai gama surar ba sai da Allah ya ce masa fa ammal yatima, amma maraya fala taqhar, kakka nuna masa me fin ƙarfi. Yau gidajen marayu a cinye, filayensu a cinye, dukiyarsu a cinye, haka ake. Shi yasa tun a duniya Allah ya kawo cewa to innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, wallahi duk wanda ya ci dukiyar maraya ta hanyar zalunci, Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim. To in kana neman wanda ya ci wuta a cikin shi ne wanda ya ci dukiyar maraya. Kuma wallahi akwai wanda sun yadda tun a duniya su cima cikin su wuta din, saboda haɗari, saboda bala'i, saboda ainihin wato matsala. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, annahu sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce, annahu qala allahumma inni uharriju haqqad da'ifaini.
Allah ina kawo kuka da ƙara akan haƙƙin masu rauni guda biyu, al-yatimu, maraya, wal mar'a, da mace. Maraya dawa da mace. Ka duba ka ga lokaci aure mutum zai je yi, wani ba wai a garin da yake ba, a'a, wata ƙasa zai ɗauko yar mutane ya hauro da ita wata ƙasa. Ba ta da dangin uwa, ba ta da na uba, ba ta san kowa ba a duniya sai wa? Sai shi. Sannan ya zo kuma yana mata asawa. Wallahi ba abin da Allah subhanahu wata'ala daga cikin abin da ya ƙi shine ka cuci wanda ba inda zai kai kuka. To kai kuma lokacin sai ka jira. A baka ga annabi Nuhu sanda aka fi ƙarfin sa bai ce fa da rabbahu anni magalubun, ya ce Allah ka kawo min agaji, an fi ƙarfi na. To ana yin wannan mai faru? Ai kaga abin da ya faru ai. So shi yasa sai kaga wani yana aikin gwamnati ko jami'in tsaro ko wani abu, sanda zai je i taɓa wani mara ƙarfi wanda la nasira lahu, ya yi kuka ya ce Allah ya isa, sai ya ga kaman Allah ya isan ba abin da zai faru. Ana nan ka jira ka gani, sai ka ga ba zai gama aikin lafiya ba. Kuma wallahi abin da ya jawo ya taɓa haƙƙin wanda shi ba wanda zai taimake shi sai Allah. Kuma wataƙila ma sanda ya ce Allah ya isa, izgili ya mai, ya ce ka je mana kaza kaza kaza. Abu na bakwai shine tarku it'amil miskin, barin ciyar da miskinai, wal hadd alaihi, da kuma zabararwa akan ciyar da miskinai din. Wa qad sajjala al-qur'anul karim, qur'ani ya sajjala i'tirafahum, tabbatar wasu, ala anfusihim, akan kawukansu, yawmal qiyamati, gobe alqiyama. Wa dhalika hina yas'aluhum ahlul janna, wannan lokacin da 'yan aljanna za su tambaye su, ma salakakum fi saqar, lalawa me ya sanya ku cikin saƙar ne? Ko kuwa me za su ce? Fayujibuna mu'tarifina, sai su ainihin wato amsa musu suna masu ainihin wato tabbatarwa, sai su ce musu mai qalu lam nakum minal musallina. Matsala ta farko shine ba ma yin sallah, wa lam naku nut'imul miskin, kuma ba ma ciyar da wa miskinai. Yawwa, daga nan shikenan matsala sai ta faru. Shi yasa daga ciki akwai waɗanda Allah ba zai kai su wuta ba sai ya kawo sifa ta ruwa ya manna musu. To yau ko a malamai haka matsala take, ko kuwa? Yawwa, shi yasa kaga a musulunci an hana ko ƙaramin yaro ne kakka aike shi je su ma abinci mai daɗi, baka dan mai wani abu ba, kawai sai dai ƙanshin kwano ya buge shi. Ka gani? Eh, ka gani? Ka tambayi yan agaji za su faɗa ma. Dan agaji ne yana kallon malamai da a kawo abinci mai rai da lafiya da kaji, ai ya fi ƙarfin kaji wani abincin. Abinci da ma'anar abinci, wallahi sai dai an gama a miƙo mai kololin ya wanke. A gani, ai na sha faɗa a wasu gurare, na ce ‘yan agajin nan da muke gani, in ba sa'a ba, mu da muke karatun nan sai an je lahira, wallahi ka ga ɗan agaji ya gangaro an ce ya wuce, kai kuma kana zuwa alaga ta mala a ce wa qifuhum, ku tsayar da su, innahum mas'uluna, sai sun ƙara bayani wallahi. Ka gani, su sun san abin da nake nufi, sun gane abin da nake nufi. Ka gani? To ballantana kuma wai wani alheri, eh, malami ne yana zaune tare da mutane waɗanda yake kuma tsakaninsa da Allah ake zaune, amma ko alheri ya samu ba wanda zai gane ya samu. Eh, ka gani? Zai zo ya faɗa muku ya ce daga cikin halin annabi akwai kyauta. Amma kuma shi kuma sai da hali. Ka gani? An fahimta yi. Mu dai kuɗin nan mun tabbatar ba a zuwa lahira da su. Yawwa, Allah ya kawo mu kan kashewa za mu. Yawwa, ajaban haka annabi ce inna amrahu khair kullahu khair. In alheri ya samu ya ci ya sha ya ma ƴan uwa da dangi da abokan arziki. In babu a haƙura hatta ya qadi Allahu amran kana mafa'ula. Shikenan kawai. Kaga walam nakunu tu'imul miskin. To shi yasa za ku ga taimaka ma miskini yana daga cikin hanyar da musulunci, kun ga taimaka ma maraya ko? Shi fa musulunci tuni yana da tsarin da ya kafa hanyoyi na poverty saboda bai so mutane su shiga cikin matsala. Yanzu ku duba ku gani wajen abin da ya shafi harkar azumi.
Idan an samu matsala da ya ce ayyaman ma'adudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am. Kun ga wayanda ba za su iya ba su ciyar da wa miskini. Allah ya ƙara cewa ati zal qurba haqqahu, a ba dan uwa na kusa haƙƙinsa, sai ci wal miskina wa ibn sabil wala tubadhir tabdira. Sannan ya ƙara faɗa fa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, a ba dan uwa na kusa da miskini haƙƙin shi. Kuma Allah ya ce ya haqqahu, to haƙƙin ko ka bayar a nan ko kuma an je lahira Allah ya karɓa, shikenan kawai. Haqqahu Allah ya ce fa'ati zal qurba haqqahu wal miskina, a ba su haƙƙin su. Dalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Da ya zo maganan azumi, maganan zihari, ai cewa fa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah, ko mutatabi'ain min qabli an yatamassa, sai ya ce fa man lam yastati fa it'amu 60. Kaga in ba za ka iya ba ka ciyar da miskini nawa? Sannan wayancan ashabul janna din, daga cikin abin da yasa Allah ya babbaka gonan, ai da suka tashi za su je su girba gonan, cikin abin da suka dinga faɗa wa junansu shine Allah ya dakulanna al yawma alaikum miskin. Duk wani miskini da muka san cewa babanmu yana taimaka masa, to kada a bari ya shigo. Sannan da Allah zai ce khuzuhu fagulluhu summa aljahima summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku innahu kana la yu'minu. Sannan wala yahuddu, ba sa ba wai shi yayi ba ma, a'a, su kwadaitar. Sai ka ga mutum an zo ana maganan yan iskan unguwa, ga wani shi ma ya tara kuɗi a unguwan bai taimakon kowa, shi ma fa ɗan iska ne fa. Na rantse da Allah, duk wanda yake da kuɗi a society in bai taimakon kowa da abin da Allah ya bashi, idan aka zo za a yi taron 'yan iskan unguwa, wallahi a sashi ciki. Wallahi shi ma yana cikin 'yan iskan unguwa. Amma in an zo ana maganar mutane sun lalace, za a yi wani taro, sai gan shi a ciki. Shi bai ɗauka cewa ma shi ma lalatacce ne fa. Shi yasa zaka ga Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, me suna ciyar da abinci, suna son kuɗin, suna ciyar da miskinan wa yatiman wa asira, duka duk yana daga ciki. Allah ya ce au miskinan za mata raba, ko a ciyar da miskini wanda yake yana cikin buƙata matsananciya. To da abin da ya shafi marayu, masu kuɗi ɗaiɗaiku da gwamnati da miskinai, taimaka masu. Kwanan nan na faɗa na ce Janar Christopher Musa da ya je majalisa ya faɗa a harkar tsaro, ya ce 70% na magance matsalar tsaro a Najeriya yana da alaƙa da samun nagartaccen shugabanci ne. Ya ce wala abin da kaɗai za su iya yi da bakin bindiga a matsalar tsaro shine su magance 30%. Abin da ya faɗa kenan. Shine na faɗa na ce abin da mutane ba su sani ba, yanzu ya faɗa a majalisa ya ce in uniform yanzu har ya kai janar a gidan soja, allowance ɗinsa naira 1,500 ne. Ƙwarai? Naira nawa? 1,500. Yana janar a gidan soja kullum. To in ka haɗa nawa ne a wata? To kuma haka abin yake gabaki ɗaya, da na ƙasa da na tsakiya da na sama, kowa 1,500. Sannan ya faɗa a majalisa ya ce har yanzu ƙaramin soja a Najeriya albashinsa bai kai naira 50,000 ba. To faɗa min yadda za a yi tsaron. Ai kaga sai a hankali ko su ma sojojin miskinai ne. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina. Ko kuwa yan sandan ma haka. Ya samu muna nan za mu ci gaba da kira maganan allowance ɗinsu da albashinsu, dole a inganta shi, a gyara shi in ana so a gyara matsalar tsaro. Yanzu ka tura yaro da sakandare ya je ya shiga soja, albashinsa bai kai naira 50,000 ba. Ko ya ma bayani ba za ka yadda ba. Kai kana ganin kawai ai ya tafi aiki, ya shiga aiki, ya zo maka da uniform yana kyalli, ga bindiga ya rata, kai ganin zaka ya kamata fa dole ma sai ya taimake ka fa. Kana uban shi, in ya ce ba kuɗi ba za ka gane ba. To daga nan ne za ka ga in ba sa'a ba dole sai dai a shiga wata hanya wajen nemo abin da za a yi. To wannan kenan. Wa qala ta'ala fi wasfil mujrimil mukaddib bid-din. Allah ya faɗa wajen siffanta mutumin da yake mujrimi ne, wanda ya karyata ranar sakamako.
Sai ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, ba sa kwadaitarwa wajen ciyar da miskinai. Ai la yut'imuhu, bai ciyar da shi, wala ya amuru, baya umarni bi ta'amihi, da a ciyar da shi. Wadhalika liqaswati qulubihim, saboda bushewar zuciya, wa takdhibihim bi yawmiddin, saboda ƙaryata ranar sakamako. Fahum la yarjuna thawaban, ba sa ƙaunar su samu lada, wala hisaban, ko hisabi mai kyau. Wannan yasa ba a yi. Ashe kaga maganan a ƙarfafin cewa a taimaka wurin ciyar da mutane da taimakon mutane. Yanzu ku duba ku gani, mu a nan lokacin da aka samu matsalar corona da shugabanninmu wasu dama ce da suka yi amfani da ita ta neman kuɗi suka gallaza wa mutane. Kun dai san bala'in da aka shiga a ƙasashen Larabawa. Su kuma lokacin ne ya zaman fursa, duk wanda Allah ya ba arziki bari ya fito da shi don ya taimaki mutane. Wannan shine ba ka kaga ba kasuwa ba gona, haka haka dinga yi. Wannan shine. Saboda haka na so in yi bayani akan mu'assasa, amma na ga na ƙure lokacin. Kiran da zan yi na ƙarshe, wannan maganar da na faɗa, da yawan 'yan ƙasa musamman a nan arewacin da shi Janar Christopher Musa da ya je majalisa da Turanci bayanan da in ba an faɗa maka cewa ya yi ba, wani bai ma san an yi ba, kuma wani bai ma na faɗa na ci a wasu munasabobi. Idan na bar nan garin da inda zan je, galibi nakan ɗauki kuɗi a mota, da inda na ga checkpoint na jami'an tsaro nakan ce a sauke gilashi, ni nake ba su, ba su suke tambaya ta ba. Ya za a yi? Yanayi ne na ƙasa ya zama haka. Eh, wani watakila in baka taimaka mai da wannan kuɗin ba, watakila ta yi a wunin ko kuɗin da zai ci abinci babu, kuma gashi an tura shi daji ya je ya aiki. Eh, ɗan allowance ɗin da watakila za a bayar ma kafin ya je kan shi, watakila wani ya kasa kaso kaza, an turo mai kaso kaza, wani ya riƙe kaso kaza, kuma ya yi magana a kore shi daga aikin. Haka ba ake rayuwa ba, ba ma ya zuwa yanzu ko ka gani. To shi yasa na ce mutane da a baya, yanzu ɗazun nan lokacin mai malfa na haɗu da wani mai sai da kalanzir, ya ce a wancan lokacin drum ɗin kalanzir ₦20,000 yake, amma yanzu kun san drum ɗin kalanzir nawa yake? Wallahi 220,000 yake. Daga lokacin Buhari zuwa yanzu, abin da ake sayarwa 20,000 ya koma 220,000. Nawa ya ƙaru? Shi yasa Buhari na daga cikin cutar da yawa talaka, hatta abin da talaka zai amfana da shi da ya zo bai yi da Allah. A da dama masu kuɗi ne ke amfani da kalanzir wajen girki ko talaka? Amma haka ya zo, abin ma da talaka zai yi amfani da shi, lokacin da talakawa suka mai wafa'i, suka ɗauko kuɗinsu suka sa, suka ba shi gudunmawa don me, hatta abin da yake da alaƙa da talaka, a shekara 8 sai da ya sanadin da ya fi ƙarfin talaka ba mai amfani da shi. Yanzu an dawo kan gas, shi ma gas ɗin yanzu ya fara fin ƙarfin wa. Yanzu ranar nan ba ka siya ba, wani farfesa ya zo ya ga an ƙara kuɗi, ya ta turanci. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ya zo kawai zai siya abu, ya ga shi ma gatsin ya tashi, ya tsaya sai turanci yake a gurin wani farfesa. Zai ce za ka gane kuranka wallahi. Ka gani abin da ake siya ₦20,000 ya dawo ya koma ₦220,000. Don girman Allah, ina mutane za su saka kansu? Kuma da nan gidan man nan za ka ga a famfo ake sai da kalanzir, duk wanda yake so ya je da jarkar sai siya, amma yanzu ya fi ƙarfin mutane. Eh, yanzu an koma kan gawayi, shi ma gawayin yanzu kullum tashi yake ko haka fa ake ta abin nan. So ina so ku fahimci duk kuma irin wannan abin da yake na rayuwa wanda yake taɓa mutanen gari, su ma mutanen nan jami'an tsaro a matsayinsu na mutane, abin nan fa yana taɓa su fa. Ba wata kasuwa da aka ware aka karya farashin kaya aka ce a matsayinsu na jami'an tsaro su kaɗai za su je wannan kasuwar su siya.
Wanda ba su ba bai isa je wannan kasuwar ba. Ba wani gidan mai da aka ware aka ce wannan na jami'an tsaro ne kaɗai, su za su je farashin man su daban na ragowar mutanen garewa. Ba wannan gidan man, ni dai ban san shi ba. Kuma ba wannan kasuwar, ni dai ban san wannan kasuwar ba, babu ita. To haka fa ake ta fama a ƙasar. In ka zo kana maganan cewa fitinar da ke damun yankin nan, yanzu ai na faɗa a jiya wajen karatu, na ce ga Isra'ila nan, duk an yi an gama tare da gudunmawa da ƙarfin da take da shi na makamai. Fursunoninta ko waɗanda aka kama ɓangaren Hamas ba iya karɓar su ta ƙarfi ba, sai ta hanyar sulhu da tsagaita wuta sannan aka iya karɓar su. Wallahi wannan tunanin da mutane suke da shi a yankin nan, ga wanda za su zo suna cewa wai a tashi a yaƙi, a yi waye, a yi waye, sai an ga ƙarshe. Ku daina wannan tunanin. Ai na faɗa, na ce Malam Nasiru a nan garin ba abin da bai faɗa ba. Ya ce ba zai sulhu ba, ba zai tana ɗan ta'adda ba. Har ya gama gwamna shekara 8, hanyar Birnin Gwari ba ta biyuwa. Da wannan bambamin nasa, in mutum ya faɗa abu, abu ya canza, da ya canza wani abu a shekara 8. Kuma kafin ya bar gwamna sai da ya fito ya tabbatar da cewa matsalar ta fi ƙarfi. So ni akwai waɗanda nake so zan yi kira a kansu, su bandit ɗin nan. Na farko akwai Sububu, Halliru Sububu, yallaɓai Halliru Sububu. A to ba dole ce mai yallaɓai batun da yanzu yana ɗauke da bindiga. Shi ma sojan kun haɗu da shi akan hanya, ba abin da yasa za ka ce yallaɓai ba, ba saboda ka gan shi da zungurin bindiga ba. To su ma suna ɗauke da zungura zungurin bindigogi, da yallaɓai Turji, da yallaɓai Ɗan Ƙarami ko da yallaɓai Ado Aleru, da kuma yallaɓai Kacalla Ali, da yallaɓai Damuna, da yallaɓai Dogo Gide, yawa Gwaska kenan. To ina kiran ku, ku ji tsoron Allah. Na farko, a musamman 'yan matan da aka ɗiba a Zamfara da Katsina. Shi na Katsina na yi iya ƙoƙari na in bincika in gano sunan wanda ya je, ban iya ganowa ba. Amma shi 'yan matan da aka ɗiba a Zamfara, ku duba ku gani, har yanzu fa da gwamnan Zamfara da gwamnan Katsina sun ma daina maganarsu. Ko kun ga wata kafofi yanzu suna tattauna matsalar 'yan matan, mai makomansu? To yanzu ba a gama ba matsalar warware na Zamfara, 'yan matan da aka ɗiba, yanzu an je an sake ɗibar sama da mutum 100. Shi Damuna ya ji ya ɗiba. Har yanzu in dai ba ban sani ba, kuskure na yi, yau da yamman nan, daga lokacin da abin ya faru har zuwa yanzu, ita gwamnatin Zamfara ba ta fitar da koda, ban sani ba watakila, amma dai yau da safe inda kafofin yada labarai manya irin su BBC, wani ya yi magana a madadin gwamnatin jihar Zamfara, 'yan sa kan nan da ake magana. Shi wannan Damunan da ya zo ya sa ma ƙauyukan haraji, sati 2 ya sa fa ya ayyana wasu ƙauyuka, ya ce yana so a kawo masa miliyan 110. Lala ina 'yan sa kan nan suke? Ya ba su iya hana ba ya zo ya sa harajin? Da ba a iya kawo kuɗin da ya sa ba, ya zo ƙauye ɗaya tattara mutum 100 ko sama da 100 ya tafi da su. Lala 'yan sa kan nan da suka ji labari za a saka harajin nan aka saka, ya ba da sati 2 ya shiga garin ya ɗibi mutane, don Allah ya ba su hana ɗiban mutanen ba? To kuma abin da ya faru ɗin nan, su suna claiming cewa jirgin sama na yaƙi ya ji ya kai musu hari ne, su kuma sai suka zo suka kwashi mutanen gari. So shi kuma Kacalla Ali da ya je ɗibo nan 'yan matan a Zamfara, muna haɗa ka da Allah, mu mun san abin da ya faru, kuma jami'an tsaro sun sani. Kuma wallahi kun ga an daina maganar su yanzu, in ba ta hanya wa'azi da nasiha ba, a ce su ji tsoron Allah kuma su duba Allah. To ko ba komai, akwai abu guda uku da kuke faɗa. Na farko, kuna ce mana ku musulmi ne, ɗaya kenan. To ku duba Allah, ku duba musuluncin. Na biyu, kuna ce mana kuna sallah. Sannan na uku, kuna ce mana kuna ƙaunar manzon Allah. Wannan suna faɗa wa duniya in munasaba ta kama, za ka ji sun ce suna son manzon Allah. To ku duba Allah. Shi wannan an mai laifi, laifin da aka mai shine ɗan uwan shi aka kama. Kuma na sha faɗa a wasu munasabobi wanda da aka zo yana ana binciken ɗan uwan, bai hannun DSS, Bai hannun police, bai hannun soja, bai hannun a civil defense. A iya abin da ake tsammani cewa shi ma ɗan uwan nasa 'yan sa kai ne suka kama shi suka kashe shi. To yanzu ya ɗibi 'yan matan nan ya tafi da su. Har yanzu muna jinjina masa ta yadda har zuwa yanzu, na dai san sun wuce wata ɗaya yanzu, ba inda rahoto ya zo cewa kaga da kisa ne manufarsa, da yana ɗiba me zai yi? Kashewa zai. Amma yanzu ba wani rahoto da ya zo cewa ya kashe. So muna haɗa ku da Allah, ‘yan matan nan da kuka ɗiba, kun dai san cewa laifin nan ba su suka yi ba. Kuma ‘yan matan nan da kuka je kuka ɗiba, kun san cewa ba ma ‘yan jihan nan ba ne, daga wata jiha suka zo. To Allahn da kuka ce ku musulmi ne na farko, na biyu ce wanda kuka yi kuna sallah, na uku ce wanda kuka yi kuna ƙaunar manzan Allah, kuna son manzan Allah. An san cewa kashe ɗan uwanka da kake cewa an yi saboda shi yasa ka je kai wannan, ya riga ya tafi. Kuma waɗannan da kuka tsare ba su suka yi wannan aikin ba, ba su ma san an yi ba, ba a shawarce su san da aka yi ba. To muna haɗa ku da Allah, da kai Mustadamuna, da kai da duk wanda yake ɗare, muna haɗa ku da girman Allah. Ku duba Allahn da kuka ce kuna so da annabin da kuke ƙauna, don girman annabin da kuke son shi, ku saki bayan Allahn da kuka kama wanda ba su suka yi muku laifi ba. Sannan magana ta ƙarshe, bandit guda biyu muke fama da shi yanzu. Akwai su na daji, akwai kuma na cikin gari. Wane ne na cikin garin? Ba su ba, 'yan sa kai. Ai matsala guda biyu ce. Su suna kan mai uwa da wabi ga duk wani bahaushe da suka gani, su bandit ɗin. Su kuma 'yan sa kai suna kan mai uwa da wabi ga duk wani bafulatani da suka gani. Matsala ce guda biyu. Shi yasa na ce daga cikin asasin gyara a arewacin Najeriya akan matsalar nan, gwamnatin tarayya dole ce tunani wannan aikin sa kan da ake yi, don wasu sun samu fawar da wato hatta jami'an tsaro ba su da ita. Yanzu Janar Christopher Musa a majalisa ya faɗa, ya ce ko su in suka kama, in dai ta hanyar investigation ne, ba sa kashewa, sai dai su kai kotu. Lala ina ɗan sa kai ya samu damar da ya kama ka ba tare da bincike ba ya kashe ka? Na faɗa na ce kwanan nan na ga wasu bayan sun kakkashe wasu, kuma na ce alamar cewa mutanen da suka kashe ba su ji ba, ba su gani ba. Don in ɗan bandit ne ka kashe, dole in ka kashe shi nuna wa duniya ina makamin shi yake, ko kuwa ba makami tattare da su. Sannan daga ƙarshe sun zo a nuna wannan, a ce wannan shine Fir'auna, wannan shine Hamana, wannan shine kaza. Sannan sun zo suna makansu kirari, suna cewa su ne arna masu tarikus salati. Sannan wayannan su aka ɗauka wai su za su kawo tsaro? Bai yiwa. So muna kira ga, wallahi in ana so a gyara matsalar nan, yanzu ko nan Kaduna da na lissafa wasu ƙauyuka kusan guda bakwai da aka je aka samu su haraji, lokacin da nake bincike mai ya faru, da muka yi masa nasiha su ji tsoron Allah su bari, abinda suke magana cewa duk inda kaga sun je sun irin wannan, to a yankin akwai 'yan sa kai ne da aka ɗauka aiki wayanda za su yi fito na fito da su, su kuma sai su je su ɗaura ma yankin irin wannan bala'i. So shi yasa mu a iya fahimtar mu da binciken mu, wannan maganan sakan maganar banza ce, a batta, a daina mu wata mafitar. Kuma daga cikin mafitar shine wallahi sai dai a zauna a yi sulhu, a tattauna da mutanen nan, a ji meye matsalar su, meye damuwar su, wace gudunmawa za su ba. To shi yasa yanzu dai yan matan nan na can, gwamna ba ta su yake ba, ana maganar su ma an daina maganar su. To kai Kacalla Ali da kai Damuna da kuka kama 'ya'yan mutane da kun tabbatar da ba su suka kai muku hari ba, ku ji tsoron Allah, tunda kun ce ku musulmi ne kuma kuna sallah kuma kuna son manzon Allah. To muna haɗa ku da annabin da kuka ce kuna so, don soyayya ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku duba girman Allah, ku saki bayan Allah da kuka kama wanda ba su suka yi muku laifi ba. Wannan mu shine kiran da muke, don inda za ku gane haka, yanzu in shekara za su yi a hannunku, in gwamnati kuke jira, musamman na jihohi, sai sun yi wani abu. Tun daga lokacin da kuka je kuka ɗebe su, waye matuntuɓe ku? Alama ne na cewa an riga an sallama, ko me za a yi musu an daɗe mai.
Ba yi ba. To mu muna muku wa'azi, muna muku nasiha, Allah kuma ya sa saƙonmu ya kai, kuma in Allah ya yarda da izinin Allah, ni na san wannan saƙon zai kai da izinin Allah. Wannan shine abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.